Thumma yaji'u malakul maut, to suna nan a kansa can kuma sai mala'ikan mutuwa sai ya iso. Fa yaqul, sai ce, ya ayyatuhan nafsul tayyiba, zai ce ya ke wannan rai kyakkyawa tsarkakekkiya yar albarka, ukhruji ila magfiratin min Allah wa Ridwan, ki fito mu tafi zuwa ga yardan Allah da gafaran Allah. Shikenan. Annabi ya ce yadda ake amai haka ran zai tuttuɗo, mala'ikan ya ɗauka ya sa shi a wannan likafanin ya haura da shi. Duk gungun mala'ikun da ya wuce za su ce kai wannan wani rai ne mai kanshi, a ce wani dan wane dan wane ke. Eh, amin amin, eh wane kenan na waje kaza. Duk inda suka wuce kanshi ne yake cike da shi.
Allahu akbar.
Wa innal abdal kafir aw al fajir, amma kafiri ko fajiri, idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, ran da zai bar duniya ya kuma fuskanci lahira, nazala ilaihi mala'ikatun min sama, shi ma mala'ikun da su sauko daga sama, sudul wujuh, masu bakin fiska, ganin su kawai ya ishe shi tashin hankali. Su ma da su zo da likkafanin su na saka ransa. Su ma can daga baya sai mala'ikan mutuwan ya zo ya ce ayyatuhan nafsul khabisa, ya ce ya ke gurɓatacciyar rai, ukhruji ila sakatin min Allah wa ghadab, fito mu tafi zuwa ga fushin Allah da tsana. To haka ne. Saboda ka abin da ke kan bawa shine shirya ma kansa. Limithli hadha fa'iddu. Annabi ya ce saboda irin waɗannan kowa ya tanadi ya shirya ma kansa. Amma wannan gararan ban rayuwar idan wa ita ka biyewa, wallahi za ka yi batan bata kanka. Don ita duniya ba ta taɓa biyan bukatan wani ba, ba ta taɓa ba, ba ta taɓa biyan bukatan wani. Allah zai ɗeba maka shekara 60 70 a duniya. A shekara 70 ɗin nan har su ƙare, wallahi ruwa shi ya fi komai araha, wadda ya samu za ka sha, baka isa ka sha wadda kake so ba. Abinci wadda ya samu za ka ci, baka isa ka ci wadda kake so ba. Wajen zama wadda ya samu za ka zauna, baka isa ka zauna a inda kake so ba. Riga wadda ta samu da ka sa, baka isa ka sa wadda kake so ba. Ita kuma ta karɓi shekarunka 70, kaga ai bata biya min buƙata ba. Wadda ya shekara 70 yana ɗawainiya ma duniya, yanzu bayi da 20,000 nashi, wace tsiyar duniya ishi ta kulla mishi? Babu, wallahi babu. Kawai tana ta cin lokacin ka ne. To amma duk yadda ka rasa abin da ka rasa, in ba ka rasa addini ba ka ci riba. Amma ka rasa duniya ka rasa addini, wallahi ka zalunci kanka, wallahi ka zalunci kanka. Shi yasa wurare da yawa a Qur'ani zaka ji Allah yana cewa fala taghurrannakum alhayatud dunya, karfa ku bar duniya ta ruɗe ku. To rudin tan kenan. Kullum kana ganin ƙarshen wannan watan, a'a abu kaza zaka samu, a'a da ita kuma ja take yi, ja take yi, ja take yi. Wallahi wani kuɗin sai bayan ranka a karɓa, sai bayan ranka a karɓe shi. Wurare da yawa da ka ji Allah yana cewa fala taghurrannakum alhayatud dunya wala taghurrannakum alhayatud dunya. Yanzu wani ko karatu haka da za a zauna a yi zai tashi je jin BBC ne, ko je zai ji Voice of America. Me za ka ji? Wani labari ne mai daɗi za ka ji a wajen? Babu. To haka ne mutum ya zan ba shi da lokacin komai. Eh, ba shi da lokacin komai. Ka tashi a ƙasa ta musulmai, gari na musulmai, anguwa na musulmai, komai na musulmai, amma inda za a ce ta da ikama ba za ka iya tayarwa daidai ba. Wannan wani irin rayuwa ne? Wannan wani irin rayuwa ne? Duk ta inda ka waiga a familin ku, duk ta inda ka kalla musulmai ne. Inda za a ce kira sallah ba za ka kira sallah daidai ba.
Inda kabli da ba'adi zai shiga sallar ka ba za ka iya gyarawa ba. Don Allah wannan wace irin rayuwa ce? Don Allah wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin rayuwa ce? Abubuwan da ba su da amfani a gare ka su kuma ka ba su lokaci cikakke. Da ka ware yadda kake zama ka ba da minti 30 ko awa 1 na sauraron labaru, ka ba da awa ɗayan nan ko minti 30 na koyon karatu. Shi ma ka ware mishi duk rana yadda kake da minti 30 na sauraron labaru ko awa 1 na sauraron labaru. Wannan labarun fa masu gir akwai wadda fa na awa 3 yake ji a rana. Da safe zai ji na awa 1 ko awa 1 da rabi, da rana zai ji wannan ya ji wannan ya ji wannan, da daddare zai ji wannan da wannan. In ka haɗa sauraron labarunsa shi kaɗai labarun ya ba su kusan awa 3 a wuni. To da ka ware awa 1 mana, wannan kuma na ɗaukan ilimin addininka ne. To duk abin da kaga mutum yayi wallahi yayi wa kansa ne. Amma duk waɗannan abubuwa da Allah ya faɗa gaskiya ne, kuma ba da a fasa yin su ba don kai. Za a ma mutum tambaya a kabari, idan bai amsa ba da a buge shi. To in baka amsa ba kai da a barka ne? Kaga kawai ka shirya, ka shirya. Tambayan nan an fara tuntuntuni dubban shekaru ana yi, a kanka ba da a fasa ba, a kanka ba da a fasa ba. Allah ya ce wa ja'at sakratul maut bil haqq, magagin mutuwa ya zo da gaskiya, zalika ma kunta minhu tahid, wannan kuma shine abin da ka kasance kana ta kakkaucewa a rayuwa. To yau an haɗu. To sai Allah ya ce